Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Ni Sanusi Muhammad Hussaini zan gudanar da wannan shiri na musamman. A yau muna hukumar ainihin kashe gobara ta ƙasa baki ɗaya, inda za mu tattauna akan haɗurran da ake samu a wannan lokaci na yanayi na sanyi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, farko za mu so ka gabatar ma masu kallo da ainihin sunanka.
To, sunana Injiniya Muhammad Bello Jibrin, Assistant Controller, Federal Fire Service Sokoto Command, kuma ni ne Acting Controller na wannan jihar insha Allah.
Insha Allah. Duba da irin yanayi na sanyi, an cika samun haɗura na gobarce-gobarce. To hukumomin ku kuma na san da suna ɗan wayar da kai kan ainihin kiyaye abubuwan da ke kawo irin waɗannan matsaloli. Ya ainihin yanzu wannan shekara ta zo dangane ga wayar da kai da kuka yi a baya, irin tsakaicin da aka samu na yanayi da gobara da ke tashi?
So, wannan shekara ta same mu insha Allah lafiya kamar yadda ta saba samun mu a shekarun baya. Kuma yadda an ka saba gudanar da waɗannan programs ɗin na wayar da kan mutane game da illolin gobara, haka insha Allah an ci gaba da yi. Kuma su waɗannan wayar da kai da ake na illolin gobara ba ga hunturu ɗaya aka yi ne ba. Saboda babu lokacin da ba a samun gobara. Kawai dai kamar da ka faɗi a matashiyarka ne, an fi yawan samu. So zamanta an fi yawan samu shine aka cewa rana gobara ga hunturu. Amma babu lokutan da ba a iya samun gobara a kai. In ma akwai lokutan kila da ba a samun gobara, lokacin da za a ce ana tsakiyar damuna ne kuma kamar ci da haka nan. Amma mafi yawa babu lokutan da ba a samun gobara insha Allah a kai. Shirye-shiryenmu kuma na wayar da kai kamar da ka tambaya, so kuma gaskiya ne in ga lokacin ya tunkaro muna ƙara ƙaimi fiye da yadda ake yi a baya ba. In ka kula a nan Sokoto yanzu muna fama da matsalolin gobara na kasuwanni. Kasuwa yau ta kama, waccan kasuwa ta kama, waccan kasuwa ta kama. To saboda mu samu sauƙi da ƙarar da wannan abun Matsalolin na duk shekara a samu gobara kasuwanni kasuwanni, babban abin da muka fara yi shine mun ka kira dukkanin stakeholders, masu ruwa da tsaki kenan.
matsalolin. Masu ruwa da tsaki na
Dukkaninsu na jihar Sokoto Game da harkar gobara.
na jiha baki ɗaya.
Muka kira su suka zo nan. Kowa da kowa, duk mai sa hannu, NEMA, SEMA, civil defense, kowa suka zo nan. Muka kirawo ƙungiyoyi na 'yan kasuwanni su ma suka zo. Muka kira gwamnati ita ma ta zo. Domin me aka ce safety issue, abubuwan kare kai Su ya shafi kowa.
ya shafi kowa.
It's a collective responsibility ne. Abu ne wanda sai kowa ya haɗa kai.
Kowa ya haɗa.
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yi ne. So mun kira kowa aka zo muka zauna nan mu nemo bakin zare. One, na ɗaya, me ke kawo gobara a kasuwanninmu? Matsalar daga gwamnati ne, daga hukumomi ne, ya stakeholders kenan, ko kuma daga masses ne, ko kuma traders, su 'yan kasuwa ɗin. So duk inda matsalar take kuma sai da an ka tattauna, ga na wanga, ga na wanga, ga na wanga. So kuma aka zo aka zauna aka hitar da daftari guda, bi ma'ana report Guda kenan game da matsalar nan ta gobara ɗin, yawa za a magance ta.
guda.
Kuma insha Allah muna bisa akan aiki a kai ne yanzu haka da muka maka magana. Abu ƙari na gaba kuma muka zo muka hito da shirin dukkanin ma'aikatan ne na gwamnati ne, private organization ne, and so on, dukkansu muna kiransu ɗaya bayan ɗaya su zo a ba su training.
A wayar da musu da
da kansu game da illar gobara. Don saboda mun gobara abin da muke so kar ta tashi fa. That's prevention shi ake so. Ba wai ta tashi ba, a'a, kada ma ta tashi. So zai mu kira mutane a ilmantar da su ga abin da in kun kai shi wasu ta tashi, ga abin da kun ka ɗauki mataki ba magana ta tashi insha Allah. So in an kun ka bi nan, kun ka bi haka, kun ka bi hakan ga kuma in an ka kai kuma dai ta tashi, to ga da za ku yi. Don domin illat ko da wutar ka tashi Kafin ku kira mu mu zo, abu ta ɓanna da yawa, ta kai inda ba a son ta ta kai. To sai mu koya musu kuma in har ta riga ta tashi, to ba da za ku yi kuma yin hakan ga insha Allah an ƙadi da matsalar ta ba za ta ko ina ba.
tashi din,
To waɗanda suna abubuwan da muke ciki a kai ne. Mun kira bankuna dukan da za su financial institutions sun zo a yi musu wannan tambihi din da bita. Mun kira tertiary institutions ɗin Sokoto, su ma sun zo a yi musu wannan bita din. Kuma ko yanzu katar da muna wani meeting akai hakan ga su ma akwai waɗanda za a kira nan gaba insha Allah ba da jimawa ba.
Insha Allah.
Madalla.
To duba da mun shiga kai tsaye ma cikin ainihin matsalolin namu. Ya mu ainihin ke haddasar da wa'annan gobara mafi akasari, yan kaɗaitaccen abubuwan da ke yawan haddasa ta?
Zan gaya maka abin da ke haddasar da gobara abubuwa ne waɗanda ya zamana duka ka dunkule su waje ka ɗaya waje za su zama guda uku. Kuma abin da na ɗaya zai koma ga gwamnati, na ɗaya kenan. Na biyu, kaso na biyu sai ka ce masu ruwa da tsaki. Kaso na uku sai ka ce mutanen gari. Su waɗanda su ne ke haddasa gobara, saboda mai wuta ita ba ta tashi dole ne with the activities of human ne, saboda aikace-aikace na mutane shi ke tashi.
na mutane
So gwamnati akwai rawar da take takawa ita. Sannan kuma su ma'aikata ba na kashe gobara ɗaya ba, zan ce maka stakeholders duka, su ma akwai irin rawar da za su taka.
Masu
Su ma yan gari akwai rawar da za su taka. Idan gwamnati ta tata, stakeholders na nasu, mutanen gari ba su nasu ba, so za a samu tashin gobara. Idan wani daga cikin uku ɗin da ya bai yi aiki ne yadda ya kamata ba, to za a samu tashin gobara. To wanda abu shine ke kawo gobara ɗin. So iyaka kila ka ce electrical, akwai wuta saboda electricity, saboda gas, saboda mi, duka dai zai koma nan ne ai dukan su gaba ɗaya. Me yasa na ce hakan ga? Idan mutane ba su da awareness, ba su da knowledge, ba su da ilimi game da harkar wutar lantarki, game da harkar wuta ga kacokan, so kaga su kuma hukumomi za ci ba su yi aikin su ba. So shi ka sa mutum sai ya yi wasa, bai yi warin da ya kamata ba, ya sa waya wadda bata dace ba, ya kirawo wanda bai cancance ya warin bai sa shi ya warin, ya je sayan waya ga ƙofa ga aluminium, ya ce a bashi aluminium ta fi sauƙin kuɗi. Ga socket ya kamata ka sa 2.5 mm, amma saboda tsadarta sai ka ce a kai bari in sa 1.5, wanda ya kamata a ce ga glove ka sa ta, ko kuma a AC ne za a sa, ko kuma wani heavy equipment ne wanda ya kamata a sa mai 4 am ko kuma fiye da haka, sai ka ce bari ka sa mai 2.5, wanda at the end ita shi wannan abin lantarki din ya fi ƙarfin wayar wadda za ta kawo mishi wuta. So with time, yau da kullum, sai wayar ta narke, ko ta kan narke, ko da ku conduit wiring ne kai, ko da ta narkewa sai ga sun haɗu da junan su hakan ne. Wannan to you Ka manta ta ka yarda ka kaɗan ba tare da kan sani ba.
Kai ka manta da wannan.
So unknown to you sai wuta ta tashi. So kaga wannan selfishness na mutane kenan. To rashin wayar da kan mutane, ilmantar da suwa, to shi na da shi ke kawo irin hakan ga. Kaga ga matsala sai a ce ta masu ruwa tsaki ce.
Masu ruwa da tsaki.
An karantar da mutum, an ilmantar da shi, amma dai saboda kawai dai shi dai bai ɗauki abin serious ba, to shi kuma kaga illa ce ta mutanen gari. Shi aka kira non compliance kenan. To shi waɗanda su ne ke kawo mana gaskiya wuta.
To gobara takan tashi so dari, amma kuma ka ce yanzu ka ke an kira masu ruwa da tsaki waɗanda ya kamata a gayyata, kun kira kasuwanni, kun kira hukumomi, kun kira jami'ai da sauransu. To ya za ka isa mana saƙo abubuwan da ke kawo matsalolin gobarurrukan da ke tashi a cikin gidaje?
Shi ne kuma wannan.
Shi na kamar ka ɗan taɓa yanzu daga ciki irin sa wasu abubuwa da bai kamata a sa ba saboda ƙarfin su ya bai kai abin da ya kamata su yi amfani da shi ba.
Eh, kaga Akwai wannan.
Amma sai ka ƙara.
Na biyu kuma, misali yanzu zan baka misali ga da in ka kula yanzu garin Sokoto ana yawan gina plaza, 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 ana yin kasuwanci kenan. Mutum zai kashe millions na kuɗi ya gina plaza shi, ya sa kasuwanci, amma ka zo ɗakin shagon nashi, duk wani abu wanda zai sa a kare gobara bai da shi, bai da kuɗa. Ya je ya samu training yadda zai kashe gobara bai da. Ko ka zo ka sa, akwai abin da kuke ma smoke detector, na'ura ce wadda ke shaƙo hayaƙi.
Da ta ji hayaki sai ta fara maka harguwa, ta sanar da kai cewa eh, akwai illa, akwai wuta. Ko da ka sata ko kuma ka kawo fire extinguisher kasa wadda a daidai, yanzu kai ba kana da biro amma baka san yadda zaka rubutu da biron ba, me amfanin biron kanka?
Babu.
Bai da. So ka fire extinguisher kasa, baka san za ka aiki da ita, to me amfanin ta?
Sannan duk waɗannan matakan duk akwai su dama.
Dole akwai su mana. Ai zaka gina abu dama, abinda an mataki ma da yadda yake dokance, duk zaka tadda gina kai gini, dole ne sai ka kawo building plan ɗinka a Federal Fire Service. Za su yi vetting, su duba su gani ina ne illa take, ina ne adda escape route, ina ne babu safety measures, ina ne adda kaza, shi an sa ko ba a sa ba. Idan akwai gyara, su safety za su gyara, a yi vetting, a ce maka a nan a sa kaza, wannan point kaza za a sa, wannan kaza za a sa. Sannan kuma ka zo a baka training ya za ka yi, don ko da ka sa fire extinguisher, ka sa komi komi, baka san za ka aiki da su ba, so aikin banza ne.
Komai ba kenan.
Ba kuma baka sa ba. To za ka ga mutum ya kasance yana kasuwanci, ya shekara 10 bisa kasuwanci, kasuwancin da shi ne dogara da shi da iyalin shi, cikin minti 5 gobara za ta mai da shi zero, kamar ba a taɓa yi ba. Duk business activities ɗin su zai tsaya simply because he failed to take, da saboda kawai ya kasance bai ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka ba. Kuma idan ka zo kana gaya musu ka zo a ɗauki mataki, a zo a ɗauki mataki, suna ganin ai Allah sai ka kawo abu, Allah zai tsare, Allah shi kaza kaza kaza. Yes, haka ne, Allah shi ke kawo, amma an gaya ma ni ka ɗauki mataki, babu inda ba a sa maka ɗauki mataki ba. So rashin ɗaukan mataki yana kawo waɗannan illoli ɗin. Matan mu da a gidaje su ma ana karantar da su. Muna da team wanda ke zuwa a asibitoci da duk inda mata ke haɗuwa, suna ana karantar da su ga yadda za su yi. Kina amfani da gas ko kina suya wani abu, ke manta ba ke zuba ba, ke manta ba ke zuba abin da ke zuba ba, kina zubawa wuta za ta tashi.
Sai ta tashi.
So mata su ke zama cikin gida, and then almost 70% na 60 to 70% na wutar da ake samu a cikin gidaje mafi yawa tana tasowa da kitchen ne. Mafi yawa da kitchen ne take ta da kitchen ɗin nan, either as a result of ko dai ya kasance daga gas ne ko kuma daga electricity, tunda ana aiki da electric stove. So mata ana karantar da su saboda muna da abin da aka kira fire blanket. Shi wannan blanket ne wanda idan wuta ta tashi mafi yawa a kici, to za a envelope, za a dunkule ta da wannan abin kuma shikenan. So mace bata sani ba, ba ta da shiya, ya za ta yi? Babu. So faɗakarwa ita ce a babban abu, insha Allah.
To duba da akwai shirye-shirye da hukumar kashe gobara ke yi, wani shirye-shirye kuka wa su waɗannan matan waɗanda ke a cikin gida, waɗanda matsalolin wutar idan ta taso, kasancewar su masu rauni?
So abin da muka yi, na ga muka muna da team wanda ke zuwa round. Muna zuwa asibitoci inda mata mafi yawa ke zuwa wajen awo ko makamanci, don kaga baka sanin ka ga namiji, mata ne zalla. To muna zuwa nan wajen sai a karantar da su wanga karatu din. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma mun fara zuwa a gundumomi, a district kenan, muna tara su ana musu. Wata ɗaya da ya wuce mun je a gundumar Gagi, inda muka samu shi basarake na Gagi din, kuma an ka taro mana matan da annan wannan unguwa din, kuma an karantar da su ga yadda za su yi akan haka nan din. Dukkan ɗin aikin insha Allah su muna yin su ɗaya bayan ɗaya.
Al'umma wacce rawa take iya takawa bayan gobarar ta riga ta auku?
Akwai
Wadda za ta taimaka muku wajen zuwa ku da sauri haka ko kuma wajen taimaka muku kafin isowar ku?
Al'umma akwai rawar za su taka kafin, lokacin da kuma baya gobara. Kafin gobara, abinda al'umma za ta iya taka shine na ɗaya, yadda muka ba da ilimi ɗin, su zo su samu ilimi. In an ka ce ka sa kaza, ka sa, to ka sa, wanda shine rawar za ta taka. In wuta hatta riga ta tashi, lokacin wuta kenan ko, to gudunmuwar da ita al'umma za su ba su, na ɗaya su kira fire department cikin lokaci. In sun ka kira cikin lokaci, sannan su fara ƙoƙarin yadda za su kashewa. In sun kashe kafin mutanen su iso, alhamdulillah. In ba su kashe ba, a ɗauki lokaci ba, ga mun iso. Amma matsalar mutane za su ci, za su fara su ɗauko ruwa na su zuba, su ɗauko abin, sai ya fi ƙarfin su, babu yadda za su yi, sai a ce to bari a shigo da gudu a kira mutane. So ko da za a zuwa, ko da za mu taɓa na ta daga ta faru. Na farko kenan. Na biyu, Sokoto muna da matsalar idan ana jin siren ba iya kaucewa.
Da kila kowa sarki ne ko a'a, ba a sani ba. So amma matsalar kenan, tana da matsalar ce. Kaji daga nesa, kaji siren din fire ta yi. So ya kamata kai hankuri ka jayi, saboda waɗanda za su wuce ka san za su je wajen taimako. Ba ka sani ba ke ta kila ma makwabcinka na ko kuma kai gidanka ne, da gidan mutum na.
kai
So ka tare hanya. So muna da wannan matsala da muna roƙon mutane su dinga ba da wannan haɗin kai ɗin. Wuta ta tashi, to a hanzarta kira. An ji jiniya, so a yi ƙoƙari a ba da hanya ta wuce. Abinda mutum zai yi bayan gobara ta tashi, ko da makwabcinka na an kai gobara, ko da an samu an kashe ta, abin da ya kamata ka zo ofis ka nemi masana game da abun, ka kira su su zo su duba maka me kawo wannan matsala ɗin, me kawo wannan gobara ɗin. So kana samun wannan ilimi ɗin kuma za su ba ku, saboda me wanda ta riga ta faru don gaba.
Waccan kuma ake
a kare don gaba. Shi wance maka akwai abin da al'umma za su yi kafi lokacin da kuma bayan gobara duka, insha Allah.
Ta wace hanya ce mutane ke iya samun ku cikin sauƙi?
Na ɗaya dai muna da lambar waya. Na biyu, jami'an mu suna nan. A nan inda kake, jami'an mu suna kwana nan wajen nan, suna yini suna kwana. 24 hours mutanen mu na nan wajen. Muna shifting duty ne gare su. Waɗannan zai zo, wannan zai tafi, wannan zai zo. Su muna da mutane ko ina. Muna da offices ko ina kuma insha Allah gwargwado. Akwai shi nan da kake, akwai shi a Bado. Sannan akwai kuma ita hukuma ta jiha. Yawa.
Na'am. To duk da cikin maganganunka ka ɗan babba da wasu shawarwari, amma a kai tsaye wace shawara ce za ka ba da akan yanayin tasowar gobara ko wani lokaci?
Abin da zan ba da shawara na daidai, mutanen ko kuma in fara da 'yan kasuwa. Ɗan kasuwa yadda ya kama yadda ya tunanin ya zai ci riba ta kasuwancin shi, so muna ba shi shawara ya yi tunanin ya zai kare dukiya ta daga ibtila'in gobara. In kana tunanin yadda zaka ci riba so 10, yau rage shi, tunanin ka ya dawo na cin riba huɗu, tunanin kare wannan ribar da uwat so shidda. Shi ya kamata ka yi tunanin ya za ka kare dukiyarka, saboda za ka shekara 20, 30 kana kasuwanci, abin ne wanda ka shimfiɗa ya zaune, amma wallahi cikin minti 5 abin sai ya lalace.
Ya ɓata shekara 20 ɗin gaba.
So Ya ɓanna su. So me kamata a ce ka tunani, shin haɓaka abin ko kariya?
Kariya.
So ka yi tunani akan kariya, ka yi tunani dukkanin akan waɗannan ɗin. Shi muka buƙata na ɗaya kenan. Na biyu, mutanen gari su kuma shawarar za mu ba su shine kowa ya yi tunanin ya zai kare unguwa ta. In muka ce bari kare gidanka, gidan makwabci in ya kama za ta shafe ka ma. So ya za ka kare unguwarku gabaki ɗaya?
Sau da yawa mutum yake tunanin shi dai bari ya kare.
Shi ya kare, to kuma kai ba kai kore ba makwabcinka, baka kare makwabcinka ba, so fitinar za ta zo, za ta faru daga makwabcinka har ta zo sai ta sake ka.
Mafi akasari ma in ta taso kila sai ta ma sha haka ba.
Na halu an samu irin waɗannan cases ɗin mana, ba inda ta fara, amma inda ta muni daban, saboda can ta fi samun karmamin take so ta ci, saboda ita wuta rai gare ta, yadda kake neman abinci ta haka take neman abincinta, kuma ta samu ci ne za ta yi ba. So muna ba mutane su yi ƙoƙari yadda duk za su yi su kare unguwannin su. Ya za su kare unguwannin su? Shi da na ɗaya, su kira waɗanda at masana game da abin, su ware lokaci aƙalla ko da so ɗaya ne ga sati cikin wata guda, kuma su ware lokacin su zo su nemi mutanen mu na shirya, insha Allah za a zo a faɗakar da su, za a ba shawarwari duk abin da za su yi su kare kansu insha Allah. To wanda shine kira ga mutanen gari insha Allah.
Ko akwai wani layi da kuka ware na kwata kwana wanda ake iya samun ku cikin sauƙi haka?
Sosai mana, lambobin wayoyin mu dai suna nan ga mutane Birjit, ko ba ka kira kana iya samu ne. Sannan akwai lamba wadda ita ta manta, akwai da kuma ta hedikwata ce, amma mun fara ta nan ka kira, sai ka kira hedikwata kuma da can sai an sake kiran mu an haɗa mu. So wannan ɗan proximity ɗin ya muka kamar iya yawa da lamba ita ce 09039333144, insha Allah haka take.
To jama'a, duka duka a nan muka kai ƙarshen wannan tattaunawa tare da shugaban hukumar kare gobara ta ƙasa baki ɗaya a nan jihar, reshen jihar Sokoto, a taƙaice hukumar Fire Service.
Fidira.
Sai ku same mu a kan wannan tasha ta mai farin jini, tashar Equity TV, a kan decoder Star Time channel 133, tare da ni Sanusi Muhammad Hussaini. Ma'assalam.